Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A wannan lokaci za mu kawo muku karatu mai taken hikimar Annabi a da'awa da bambancinta da ta malaman Wahabiya Salafawa ‘yan Izala malaman yau, daga shahararren matashi kuma haziƙin malamin nan, wato Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa. A biyo mu a wannan tasha mai albarka don jin wannan karatu mai muhimmanci. A yi sauraro da kallo lafiya.
الله أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. القائل: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وبعد، hadara na maulanmu, uba ga shehunanmu, mai tarbiyyar ruhinmu, maulanmu Shehu Jibril Zulma'arifi wal haqa'iq wad daqa'iqi. Hadara na manya-manyan sahabban shehu, kuma manya-manyan masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka gabatar da karatuttuka a wannan waje, suka shayar da mu, tun daga kan babban malami wanda muka zo muka sama, babban shehi Sheikh Malam Musa Kalla, zuwa kan Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai tare da ɗan uwansa Dr. Mustapha Mai Jama'a, ga kuma ɗan maulanmu Zulma Arifi Sheikh Muhammad Al-Munir, wanda ya haskaka zuciyarmu da ƙirjinmu da bayani na khasa'isu na shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ganin mai diwani wanda ya tattaki tun daga Nasarawa, sai Abdullahi mai diwani, Allah ya saka masa da alkhairi, da kuma manya-manyan malamai, musamman shi limamin gari da shi mai sarauta, wanda duka muka zauna tare da su a wannan waje na wannan gari mai albarka, garin Guru, gari mai cike da tarihi, garin da idan an ga mun zo, abin da ya kawo mu neman albarka ne. Ba mu da wani hadafi fiye da wannan. Fatan mu Allah ya tashe mu cikin masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya gadan mana da sirrin da ke cikin wannan gari wanda ake neman sa daga ne bangon duniya. Allah subhanahu wata'ala ya haskaka mu da sirrin salati da aka yi a cikin wannan gari mai albarka. A alal haƙiƙa, a taƙaice ina ba da haƙuri, musamman akwai wanda suke wajibi ne a ambaci sunansu a wannan waje. To amma kuma dukkanin kan tattare na lulluɓe a cikin masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, maza da mata, yara da manya, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alal haƙiƙa, malamai sun faɗi duk abin da ya kamata a faɗi, kuma dukkanin wani maudu'i wanda ya kamata a bashi haƙƙinsa an ba da haƙƙi. Ko yanzu aka yi addu'a, taro ya kammala, domin mun ji abubuwa masu muhimmanci akan shugaban halitta Annabi Muhammad. To amma maudu'in da za mu tattauna shine wato hikima na da'awar Annabi Muhammadu, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafiyar wajen kira zuwa ga Allah, da irin uslubi na hikima na shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan kuma da irin bambanci da muke gani a irin wannan zamani, wanda wasu suke da'awar wakiltan Annabi Muhammadu, wanda ake ce musu malaman yau, kuma suke nuna su suke masala manzan Allah da bakinsu, amma aikinsu ya saba. Wannan shi ne topic ɗin da muke ganin Ubangiji ya ba mu dama. A taƙaice, abin da ke akwai za mu tattauna gwargwadon abin da ya sa. Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Ubangiji yana ba mu labari akan sirri na da'awar Annabi Muhammad. Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka kasance fazzan ghalidhal qalbi, da a ce mai taurin zuciya ne, mai kaurin fushi. Allah ya ce lam faddu min hawlik, da dukkanin sahabban da muke gani masu ba da rayuwarsu akan Annabi da su tarwatse, su watse, su bar gaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ba wa Annabi Muhammad shawari da irin abin da zai yi wajen tafiyar da mu'amalansa tare da su. Kamar yadda muka ji a cikin wannan aya, Allah ya nuna mana cewa ba mu Annabi Muhammad da kuma mu yarda da cewa shi annabi ne ba a kyauta ba ne, ba a banza ba ne, ba kai ne kake da dabara ba, ba kai ne kake da iko ba, a'a, fa bima rahmatin min Allah. Allah ne da cikin rahmarsa da tausasawarsa ya ga dama ya zaɓe ka cikin waɗanda suke masu rahma, wanda ya musu rahama suka yi imani da shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ashe babu tinkaho, babu sani, babu dabara ga duk wanda ya gan kansa cikin wannan tafiya, abin da zai yi gode wa Allah. Sai haka dukkanin mu mu ce alhamdulillahi, mu ce alhamdulillahi, mu ce alhamdulillahi. Allah ya yi alkawari duk wanda suka gode zai kara musu. Allah ka kara mana. To alal haƙiƙa wannan silo na da'awar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ɗaura wa dukkanin halitta, domin kowa wakili ne, ambasada ne na isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce mana waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Ubangiji yake cewa a cikin a samu al'umma wannan wajibi wanda yad'una ila alkhairi, za su na kira zuwa ga aikin alkhairi, wa ya'muruna bil ma'rufi, da su umarni zuwa ga kyakkyawan aiki, wa yanhauna 'anil munkar, kuma da su yi hani ga dukkanin wani aiki mai muni. Allah ya ce wa'innan su ne masu rabo. Wannan ataki matakin farko, Allah subhanahu wata'ala ya yi kira ga dukkaninmu mu zamto ambasadodi na sabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wajen umarni da kyakkyawan hani da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki. Sannan Allah ya sake mana yabo akan cewa menene silar fifita mu. Sai Allah ya ce mana kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah ya ce dalilin ɗaukakan wannan al'umma shine sun kasance sun ɗauki wani abu ne daga ɗabi'ar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kun zamo khaira ummatin, mafificin al'umma ne wanda kuna yin umarni da kyakkyawan aiki, kuna hani da mummunan aiki. To wannan abin sai ya zamto kowane annabi gwargwadon girmansa, gwargwadon inda Ubangiji yake buɗa masa kadadin girmansa a cikin halittarsa. Kowa da irin yadda ake buɗa masa kadada na al'umman da ake so ya kira. Shi yasa Maulana Mushi Ibrahim yake cewa imla wa izzul abdi izzu maliki. Wai idan kana so ka san wane ne manzon Allah, to kalli sahabban Annabi Muhammadu, kalli waliyan gidan Annabi Muhammadu, to anan ne za ka gane wane ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ashe ba a gane girman ma'aiki kai tsaye, sai dai a gano ta wa'inda suke tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Wala Mushi Ibrahim yayi wani abu lokacin da yake so ya nuna girman Allah, kuma ta ciki yana so ya nuna girman Annabi Muhammadu, sai ya yabo da Annabi, sai ya ce fa subhana man abdul ladaihi. Yace Ubangiji, matukar wanda aka ce Annabi Muhammadu bawansa ne, ya ce to lallai wannan babba ne. In dai Annabi Muhammadu bawanka ne, to kai babba ne. Wato ni ban san ka ba, amma na san manzon Allah, domin Annabi sallama na san girmansa, na san abin da ake faɗi a kansa. Ni kuma duk annabin nan ya ƙure min hankali, ya ƙure min tunani. Sai aka ce yana da mai gida, to.
To dan Allah shi bawan ban san shi ba, yaya zan yi in san mai gidansa? Sai ce fa subhana man abdul ladaihi bashiru. Duk wanda annabi bawansa ne to babba ne. Ni da girman annabi na gane girman Allah, wanda Allah ma ya nuna mana haka cikin Alqur'ani, ya ce mana subhanallazi asra bi abdihi. Sarki ya tabbata da sarkin da ya isa yayi isra'i da wannan bawansa, ya ɗauke shi ya kai shi sararin samaniya, ya kai shi yanda babu sama, babu ƙasa, babu gabar, babu yamma, babu kudu, babu arewa, babu wani maujudi, babu ma'adumi, daga Allah sai Allah, sai kuma wanda Allah ya so ya kasance a wannan wajen. Fakana qaba qausaini aw adna. Wato abin da yake a nan shine da Allah subhanahu wata'ala ya shirya ma'aiki a matsayin shi annabi shine wanda zai kira kafatan linnasi bashiran wa nazira. Zai kira dukkanin al'umma ne daga na farko har zuwa na ƙarshe, daga wanda za su zo zuwa wanda suka wuce, dukkaninsu suna ƙarƙashin damƙan saƙon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ko annabi ne ya gabata, to dole sai ya dawo ya karɓi aikon manzon Allah. Ko da mala'ika ne wanda yake yana cikin koyi cikin hasken Ubangiji, sai saƙon annabi ta riske shi. Ko da aljani ne kangararre, sai saƙon manzon Allah ta riske shi. Ko da ƙwayan zarra ne mara motsi, sai Allah ya sanar da shi manzon Allah. Sai sa wani mushi ke ce jamadatu hadal kauni tadri Muhammadan kadha al-ujub wal a'jamu min ba'di urbi. Duk wani abu ko da sandararre ne, in dai ya zamo kauni ne, kauni ne daga cikin ka'ini na halittar Allah, to ya san wane ne annabi Muhammadu. Haka bebaye wanda ba sa magana, ko da tsirrai ne, ko da birrai ne, ko da gini ne, sai ya san wane ne manzan Allah. Wannan shi da kansa manzan Allah sallama yana faɗin haka, yana cewa kowane halittar Ubangiji ya san ni, banda masu taurin kunne guda biyu, mutane shaidanansu da aljanu shaidanansu. Amma komi da ka sani ya san wane ne manzan Allah. Ya zabi mu gane haka, mu duba kissan nan na ja'at li da'watihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami, wanda al-Imam al-Busiri yake babu hikayarta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tar wani balarabi, ya ce masa kai imani da Allah, ya ce ba zan yi imani da Allah ba. Manzon Allah ya ce ba za ka yi imani da Allah ba ka tsira? Ni annabin Allah ne, Allah ne ya turo ni, ni ne kaza, ni ne kaza. Sai kalli manzon Allah da izgili, ya ce idan ka ga na yi imani da kai, wancan bishiyan ta yi imani da kai. Ya kalli ma'aiki da izgili. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai murmushi, ya ce to ce ka ce wa bishiyan ta zo in ji Muhammadu. Balarabe ɗin ya je sai a gindin bishiya, irin ka san wato ba in da izgili ya tsaya izgili ba, wato da a yi ta abu kamar mahaukaci ne. Shi a imaninsa shi ya san ya kura maganar da zai faɗa ne. To sai ce to in bishiyan ta yarda ta yi imani da kai, to ni ma zan yi imani. Manzo Allah ce to ce ka ce bishiyan ta zo in ji Muhammadu. Ya zo tsaya yana dafa bishiya yana buga ta, ke bishiya, ke bishiya, ki zo in ji Muhammadu. Bai san wane ne manzon Allah. Yana ce ta zo in ji Muhammadu, kawai sai ya ji ƙara ta ƙasa tana ɗaɗɗagowa daga cikin jijiyoyinta. Bab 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 bab. A'a, sai yana tsaye, ka san da ka ji kaman abu ne wanda yake kaman daga sama, farki ne, juyayi ne. Ai kawai sai ya ga bishiya ne ashe take turuwa tun daga jijiyoyinta duka da ta amsa kiran mai kira. Domin shugaba ya yi kira ba zama. Bishiya kawai ta fara tuhuwa fu. Abin da ya ƙara ba da mamaki shine tana tafiya ka annama sadaran lima katabat furu'uha min badi'il khatti bil liqan. Tana tafiya tana rubuta Muhammadur Rasulullah. Bishiya ta bubbugo ta taso ta zo har gaban manzon Allah. Kuma bishiya ta yi sujada, ta yi nuɗuƙi da ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Balarabe yana kallon ikon Allah. Sannan manzon Allah ya kalli bishiya ya murmushi, bishiya ta koma inda take ta zauna daidai. To wannan abin ya ɗaga ma wannan balarabe hankali, ya faɗi gaban ma'aiki ya ce ya Rasulullahi, kamun umarni ni ma in ma sujada. Manzo Allah ya ce law kuntu amuran ahadan ala an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. Yace da zan sa wani yayi sujada ma wani, da na ce wa mace ta yi sujada wa mijinta. Amma ba a yin sujada sai ma Allah madaukakin sarki shi kadai mabuwayi. Wannan balarabe ya yi shaida da irin wannan kira na manzon Allah. Sannan idan muka duba ruwayan rahib, Bashirar rahib, wanda ɗazun an karanta mana ba'adin ruwaya, lokacin da ya je shi manzon Allah je garin Sham, annabi na shekaru 12, a wani ruwaya manzon Allah shekara 17 tare da Abi Talib.
Baban Sayyidina Ali radiyallahu anhu, lokacin manzo Allah zai fita ya raka fatauci wa Sayyidina Abi Talib. Lokacin da suka zo inuwa su sahabbai, ai a lokacin Sayyidina Abi Talib da tarafkan mutanen Qurayshawa da suka zo, akwai wani babban bishiya da ake zama ƙarƙashin Bahirar Rahib. Wannan babban bishiyan inuwa take da shi mai faɗin gaske, tana da zillun ne fayyad, inuwa ne mai faɗi. Kowa idan an zo, saboda sun gaji sun dogo tafiya tun daga garin Makka ga sun so Sham, to guje-guje ake a je gindin bishiyan a zauna. Wannan suka yi guje-guje hatta Abi Talib ya bar Annabi mu sallallahu alaihi wasallam, domin ƙoƙarinsa shine ya je da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kama wa ma'aiki gu da za su je su zauna tare da annabi. Amma Abi Talib ya yi sauri ya karasa ya je zauna. Manzon Allah sallama yana daga nesa, annabi bai iso ba. Duk sun je sun zauna ga baki ɗaya wa'innan mutanen a wannan lokacin dukkaninsu. A wani ruwayan hadisi na Abubakar shi ma na yaro da yayi rakiya. To a lokacin kawai sai ga manzon Allah yana daga nesa, sai su ga Bahira ya fito da gudu, domin Bahira a tsarin sama tun da ya shiga wannan ɗakin bai fita. Sai ga Bahira ya fito da gudu. Bahira, me ya faru? Ya ce na ga tawagan ku a ciki akwai annabin Allah. Saka Bahira ya je da gudu ya kawo abinci ya ba su, ya kawo me ya ba su. Mamaki ake. Wanda Bahira in ka samu ka shiga ka kalle shi ma, kai ma za a kalle ka, yau gashi shi yake zuwa yana baku abinci. Suka yi shiru suna jira suka me sirri. Can suna zaune, Bahira da ya kawo abinci sai ya tsaya ya ga ba manzan Allah a cikin su. Domin annabi na da wani tsari. Idan manzan Allah ya zo waje ya ga duka an cike kujera, to zai nemi ƙarshe ne ya zauna. In ba wajen zaman ba zai iya zama ba, zai tafi. In kuma ba haka ba, zai zauna a gefe ne. In abinci ne in aka yi wa wusu, manzo Allah sallama baya sa hannu ya yi wawa, don shi tun na kankanta dattijo ne, tun na jariri ma'aiki dattijo ne, bai taɓa zuwa a yaranta ba, kuma haka ya ƙare ba a yaro ba, sallallahu alaihi wasallam. Sai aka manzo Allah sallama tun na kankanta abokin manya ne, kuma ba wai irin yadda mu muke tunani ba ne. Ma'aiki da ya zo shi ya ga waje daga nesa, to sai aka ce, sai Bahira ya ce musu, wai ina wanda na gan shi tare da wannan yana Abi Talib? Sai suka ce Muhammad ne. Ina yake, ina yake? Lokacin hankali ya dawo jikinsu, ina annabi yake, na annabi yake? Sai wasu suka ce, ah, ha huwa Muhammad ya ati, ga manzon Allah yana zuwa, ga girgije yana bin annabi na masa inuwa daga nesa. To wannan abin sai suka koma kallon shi, a'a, su sun gudu cikin inuwa, ga kuma inuwan yana bin annabi. To wannan abin suna ganin kamar shine mu'jiza, irhasat din da bai faru ba kenan. Manzon Allah yana tahowa, da manzon Allah ya zo, annabi ya zo ya samu sun zauna, su suna ta mamakin ga girgije na bin ma'aiki. Annabi na zama a wajen rana, sai girgijen kansa sai tashi, sai inuwar bishiyan su ta bar bishiyan ta zawo kan manzon Allah. Ga su suna gindin ganye, amma ganyen ba inuwa, yadda ka san labule haka aka yayi, aka ce ganye je ka inuwa mai ganye, domin ga manzon Allah sallama ya zo, wanda shine silan dukkanin tsirrai, shi ne dukkan silan kowane samun ni'ima, sai sa aka tura shi a Rabiul Anwar. Wannan dalili yasa sai hankalinsu ya tashi, sai suka ce ma Bahira, kai a ina ka san Muhammad bayan bai taɓa fitowa ba, bai taɓa zuwa ba? Yace wallahi na san annabi Muhammadu tun tasowan ku kafin ku iso nan. Manzon Allah sallallahu alaihi ma marra ala shajarin wala madarin illa ja'a wa sallama alaihi wa qala assalamu alayka ya rasulullah. Yace da kun kashe kunne tun fitowan ku daga gida, ko dutse ko itace manzon Allah bai wuce ba sai salatu manzon Allah. Kaga wannan maganar Maulana Mushi Ibrahim, jamadatu hadha al-kauni tadri Muhammad, dukkanin wani halitta ya san wane ne annabi Muhammad. To abin da muke so mu fitar a nan shine, to idan annabi Muhammad a haka yake, to kuma menene hikimar da Allah ya turo ya ce manzon Allah kuma ya zo mana ya kira mu zuwa ga shi mu amsa? To halittun Allah dukkaninsu sun sallama wa manzon Allah. Shi yasa Imam al-Busiri yake cewa wai hasada as-sama wal arda munzu wiladati asafan alaihi wa sawata bi sa'adati ko fa tasawata ba da sura bi sa'adati wa subhana man asra bihi ta'zima. Yace sararin sammai tun lokacin da aka yi manzon Allah, sama take cikin damuwar cewa manzon Allah akan ƙasa yake takawa, bai je ya same ta ba, domin ita ta rasa wannan ƙasa, tana ta mata alfahari, ni ne fa yanzu annabi yake cikina. To lokacin da Allah ya kira ma'aiki Isra'i da Miraji, sai sararin samaniya ma take murna da samun manzon Allah. Shi yasa da ana cewa waye ne? A ce Jibrilu ne. Wa man ma haka, waye tare da kai? Ya ce Muhammadu ne. Har lokacin yayi suna mamaki, eh ya zo ne, Irin ka ɗimoce ɗin nan, ka gigice, ka susuce, haka mala'iku suka dinga gigicewa. Waye yake tare da kai? A ce Muhammadu ne. Annabi ya zo ne, lokaci har yayi, kowa yana shirye shirya. Sai da me yasa? Ga wanda ake jira ya zo. Abin da zai ba mu mamaki, sai Allah ya turo manzon Allah sallama cikin halitta, mutane da aljanu, sai Allah ya ce ka kira su zo su yi imani da ni. To wannan abin da Allah ya yi, akwai halittu duka sun san Annabi Muhammadu, sun ko sallama wa manzon Allah. Shi yasa babu buƙatar labarin duk sandararrun abubuwa, sun san shi, dabbobi sun san shi, mala'iku sun san shi. Abin da ake buƙatar su san ma'aiki su ne wanda Allah subhanahu wataala ya musu in ma shakiran wa in ma kafura. Wanda Allah ya ce ya halicce ka, sai Allah yake cewa to ya ga dama ya baka wato remote a hannunka, in ka so ka zama tsinanne, in ka zo ka zamo waliyi, ka zamo mala'ika, in ka ga dama yanda ka so kai. Sai Allah ya ce to dalilin hikimar wannan yayi ne domin ya fifita wasu daga cikin wasu. Domin duk ɗan adam, idan ɗan adam ya tsaya wajen neman yardan Allah, to zai zamo ya fi ƙarfin jikinsa, sai dai mala'iku su mai hidima. Shi yasa idan ɗan adam ya girma a hadarin Ubangiji, mala'iku ne za ka ga suna dafifi wajen neman su hidimta maka domin ka kai a wajen Allah. In ko ɗan adam ya lalace, shedan bin ka zai na yi, yana almajirin ka ne don ka bi shi iskanci. Domin in ka haɗu da shedani namiji ɗan adam ko shedani mace ‘ya'yar adam, to shedanancin da shedan ma sara musu hula yake yi. Domin lamarin ɗan adam Allah ya sa tasrifi ne a cikinsa, shi yasa aka yi shi da suna na Ramzi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin ya ɗauki sirrin da Allah yake so ya ɗauka. To wannan dalili da Allah ya turo mutane, ya turo annabi ga mutane da aljanu, to sai Allah ya sa wa ma'aiki wani irin abu na daban. Sai Allah ya turo annabi a sura na mutane, wanda wannan shine dalilin aiko manzon Allah a suran mutum. Amma a yi haƙiƙanin ma'aiki ba wai jiki ne irin na ɗan adam ba, haƙiƙanin ma'aiki mahabba ne zalla na hadaran Ubangiji madaukakin sarki. To da Allah ya turo shi da sura irin na ɗan adam, wanda Allah ya ce da mala'ikun ne ma zai turo shi da sifa ne na ɗan adam ɗin. To Annabi sallama balle jasadinsa ya fi ƙarfin na mala'iku. Sai dai tuna Fadima alaihi salam, manzo Allah ya ce ɗaya ne daga cikin hurul ain, kuma wannan hurul ain ɗin kawai wani tuffah ne manzo Allah ya ɗauka ya ci na aljanna aka haife ta. To ina da shi kuma jikin ma'aiki ɗin sallallahu alaihi wa sallam, wanda jiki ne wanda hannun ma'aiki da irin kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kafar ma'aiki, duk abin da aka faɗi na ma'aiki daban ne, ya fi duk abin da za a faɗi a halittar Allah. Ko al'arshi bai kai tsarkin farcen ma'aiki ba sallallahu alaihi wa sallam. Amma abin da zai ba mamaki, wannan a yanayin sai Allah ya tsara ma'aiki ya zo ya kira. Wannan tsarawan ai kiran, sai Allah ya turo annabawa su fara shige gaba. Shine ayan nan da ake ta karantawa koyaushe, wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataytukum ko lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, har ƙarshe. Allah sai turo annabawa su fara zuwa, Adamu, Nuhu, Iliyasu, Musa, Isa, kowa ya zo ya faɗi abin da zai faɗa, ka faɗi ‘yancin albarkacin bakinka kafin asalin mai saƙon zai zo, manzan Allah. Yadda za ku gane cewa dukkaninsu suna ƙarƙashin annabi ne, lokacin Isra'ila da Mi'raji sai da aka tara su duka suka yi imani da manzan Allah, kafin aka mai da su kuma aka ce aikin ku ya karɓu, an yi sanin akan aikin ku. To lokacin da kuma Annabi sallam ya fara kira, sai Allah ya yi wa annabi wani abu. Sai dukkanin abin da muka sani na hankali, Allah sai tara hankali kashi 100, sai ya ɗauki 99 sai ya saka a cikin hankalin manzan Allah. Ƙwaya ɗaya Allah ya raba wa mutane da annabawa da sahabbai, duka abu ɗaya ake faruwa. Shi ko Annabi sallama Allah ya cika shi da wannan. Shi ne maganar Wahab ibn Munabbih, wanda yake ɗaya daga cikin malaman ruwayan al-Imam Bukhari. Shi ma ya faɗi abin da ya ninka wannan. Shi ya ce sai da Allah ya tara abin kamar babu iyaka, ya ɗauki babu sai ya bamu sauran abin ya tara manzon Allah. To don Allah ya masa ne ya ɗauki dukkanin sirrin halittan Allah baki ɗaya. To a nan ne sai ya zamto manzon Allah ya fi kowa kyan hali, ya fi kowa kyau, ya fi kowa ɗabi'a, ya fi kowa mutunci, ya fi kowa kyauta. In har ka ce halin ma'aiki ne, to wai ɗan adam ya nema bai isa ya samu ba, sai dai kawai abin da Allah ma gamdakatar. To ta yaya za mu yi mu gane wannan? A nan ne za ka gane sai Allah ya ce ma manzan Allah, Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Anan Allah yana gaya wa Annabi Muhammadu, ya Rasulullahi, na turo ka zuwa ga halitta, ka kira su, ka kira su bil hikmati, da hikima. Anan Allah bai ce mishi bil ilmi, da ilimi ba. Maulana Ibrahim ya ce al ilmu wal hikma siyani, wato da ilimi da hikima wasu abubuwa ne wanda suke guda biyu, amma akwai bambanci mai ƙarfi tsakaninsu, ba kowane malami ne ke bambancewa ba. Ilmi, Allah ya ce wa ma utitu min ilmi illa qalila. Idan aka ce wannan mai ilimi ne, duk tarin ilimin ka kaɗan aka baka. Amma idan aka ce hikima ne, sai ka ji Allah ya ce wa man yuta hikimata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Duk wanda aka bashi hikima ya samu abu ne mai tarin yawa. Yace me yasa aka bambanta? Domin shi hikima remote ɗin shi yana hannun Allah maɗaukacin sarki ne. Ita kuma ilimi Allah yana sa maka ne gwargwadon capacity kwakwalwarka. Sai ya sadaka Allah ce zalika mablaghuhum min al-ilmi. Kwakwalwarka abin da ya doka shi ne iliminka. Amma shi hikima kuma faɗin yanda yake a hadarin Ubangiji yanda aka sako maka shi haka yake a cikin tare da kai. Wannan yi ne hikima, wani al'amari ne wanda yake yana idara ne daga hadara na Ubangiji maɗaukakin sarki. Yasa zaka ga da yawa shehunan mu abin da Allah ya ba su shine hikima. Wannan hikimar zaka ga da shi suke yin komai, da shi suke tasarifin komai. Mutum zai karanta Fatiha, amma sai ga Allah ya mai buɗin wanda ya yi karatun littattafai 1000 bai haddaci wannan buɗin ba, domin hikima ta haɗu da ilimi. To idan ta haɗu kuma sai ga Allah ya yi abin da shi yake so ya aiwatar ciki. To Annabi sallallahu alaihi sai Allah ya ce kiran da za ka yi bil hikimati, ka yi shi da hikima, wal mau'izatil hasana, da wa'azi mai kyau. To anan shine ainihin farkon wajen da aka raba duk abin da aka raba, aka bar da duk abin da aka batar, aka ɗauki duk abin da aka ɗauka. Wannan aya idan mutum ya ɗauka a kanta za ka ga dukkanin annaba su gabatar da rayuwarsu. Mu duba Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah zai tura shi ga Fir'auna, Allah fa ya fi kowa sani Fir'auna shi la'ananne ne, Fir'auna zai mutu kafiri, Fir'auna shi cewa ma shi Allah ne, amma sai Allah yake cewa hal ataka hadisu Musa isnadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas duwa izhab ila fir'auna innahu daga faqul hal laka ila an tazakka. Fir'auna ga abin da ake so Annabi Musa ka je ga masa, idan ka je ka ce hal laka ila an tazakka, Fir'auna dan Allah ko za ka zamo mai sarki ka tsarkake zuciyanka ka karɓi imani. Idan muka koma wani sura kuma zaka ji Allah yana gaya mana cewa ila ba ila fir'auna innahu daga fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Nan Allah sai ce ku je ku gaya mai sa magana mai sauƙi. Fir'auna fa, Fir'auna an ce a je a gaya mai magana mai sauƙi. Amma wannan zamanin mutum ne zai samu masu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, hasali ma hala suna yi a cikin masallaci, ana gamawa shi kuma zai busa speaker ce wannan arna ne, yan bid'a ne, kafirai ne, yan wuta ne, kuma ai gabara sai ce wai sunna ne, sunna ne da kafirta mai la ilaha illallah. Shi kuma ga Fir'auna Allah ya ce a je a rarrashe shi, a bashi haƙuri, a bashi haƙuri, wanda shi kuma yana cewa ana rabbukumul a'la, in ma kuna da Allah to ni ne babba, wancan ƙarami ne, ni yanzu babban ne. Sabon fa rainin wayo a wajen Fir'auna. Da ya ga Fir'auna ba zai iya ja da Annabi Musa ba, sai ce to na yadda akwai Allah, amma na kun ƙarami ne, ni ne babba. Kuma idan ya shiga gida zai ce Allah ina roƙonka kar ka kunyata ni, na ce musu za a yi ruwa, Allah a sa a yi, Allah kuma ya ce a yi. Ce shi Allah ya iya talala. To amma abin da zai ba mu mamaki da dukkan irin wa'innan abubuwan, haka za ka ga annabawa, Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Isa, Annabi Nuhu, duka in ka bi da wasu za ka ga sun tafiyar da shi da hikima. To amma ba za ka taɓa gane menene hikima ba sai ka kalli da'awar manzon Allah. Domin shi ne alkullul mutakamil, wanda idan ka ɗauki da'awar ma'aiki sai ka ga ta dunkula komai. Wanda hikimar nan yana nufin na farko shine ana nufin as-sabru ala tahammuli adal khala'iq. Ya zamto gwargwadon ƙarfin hikiman ka shine gwargwadon Faɗin ƙirjin da Allah ya maka na ɗaukan nauyin cutarwar halitta baki ɗaya. Ku duba Annabi Nuhu mana, da Allah ya sakan masa abin da ba zai iya ɗauka ba. Ya ce a'a, ya yi iya haƙuri. Shekaran Annabi Nuhu 1050 a duniya ba duniya. Ya shekara 50 aka turo shi, sai da ya shekara 950 yana kira zuwa ga Allah, sannan kuma ya rasu. Shekararsa 1050 ya bar duniya. Amma Annabi Nuhu da Allah ya saka masa da saƙon duniya, ya ce rabbi la tazar alal ardi min al-kafirin dayyara. Allah kashe su kawai, a ba zan iya ba, kashe su. Innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Allah ya ce Nuhu hadda da cike ce shi ma an haifa ai mace shi ne, la yalidu illa fajiran kafara, a kashe shi. Saboda me yasa? Mukamin ba iya nasa ba. Wannan ne wannan as-sabru ala tahammuli idayatil khalqi annabi Muhammad. Babu wani halitta da Allah zai saka masa cutarwar halitta kaf ya ɗauke sai manzon Allah. Amma da annabi sallama Allah ya saukar masa, me aka yi? Ku duba labarin abin da ya faru da ma'aiki a Ta'ifa, wanda aka gaya mana irin abin da ya faru. Wanda lokacin da aka je annabi sallama da cutarwa irin na Ubangiji. Na farko manzo Allah tun na ciki wata 6 aka ɗauke mahaifinsa. Ya girma ya kai shekara 6 aka ɗauke mahaifiyarsa. Ya kai shekaru 10 zuwa 9 aka ɗauke kakansa mai ɗaukar nauyinsa zuwa shekara 17. Aka zo ya kai shekara 20, lokacin da ma'aikin sallama ya kai 25, ya kai har shekara 40, aka kai shekara 50 aka ɗauke masa babbansa, aka ɗauke matan da take ba shi gudumawa. Sannan aka babbasa abokansa, wannan yayi gabar, wannan yayi yamma, kai har sai na Abubakar yana garin Madina a Makka, amma bai isa fito ƙofar gida ba balle a gan shi a wajen manzon Allah. Wata ran ya ta fitowa da aka gan shi ya fita gidan Annabi, aka bi shi hanya hira aka sumar da shi da mugun duka, sai suka sumar da sai na Abubakar. Sannan dukkanin wanda suka rage suka watse, kai har ta kai ga ma'aiki yana shiga duwatsu yayi watanni tukun manzo Allah ya fito. In kan yi mai da Annabi sai dai a watannin ashhurul hurum, amma ba ka ba kai saka zauna cikin garin Makka ba, kai ka dasi. An gama, manzo Allah yana ganin yayi ne, Annabi ya tafi Da'ifa ya ce to bari in kira su. Yana zuwa wajen Allah ya ce aka shirya wasu wawaye da duwatsu, wayannan wawaye suka dinga jifan ma'aiki wanda fa Allah ya fi so. Akwai wanda ya sai ɗauki wannan banda ne Muhammadu. An kure shekara 50 a duniya, an kure. Amma abin da zai baku mamaki, manzo Allah sallama an gama jifansa sai Allah ya ce to bari in gwada muku waye shi, domin yana da mukamin as-sabr ala tahammul idayatil khaliqi. In duk halittan Allah tun da kan annabawa har mala'iku duka Allah zai halicce su don su san da manzo Allah ne ba zai kosa ba, domin in da a cutar da shi, shi kuma ba zai daina yin alkhairi ba. Wannan abin da ya sa manzo Allah sallama Allah sai ya nuna mana capacity na ma'aiki da irin ƙarfin abin da aka ɗaura wa annabi don ya ɗauki kowa. Bayan an gama jifan sai Allah ya turo Jibrilu. Jibrilu ya zo ya ce masa ya Rasulullahi, akwai wani mala'ika wanda tunda Allah ya tunda bai taɓa saukowa ba sai azaba. Yau gashi an tozarta ka, Allah ya ba shi dama duk abin da kake so zai yi. Jibrilu bai ji amsa daga bakin manzo Allah. Sai ga mala'ika ya zo, assalamu alaika ya Rasulullahi, Allah ce in gaishe ka. Mun ga abin da aka maka, gashi hasini na zuba a jikinka. Manzon Allah ya ce bai manta wannan abun ba. Annabi sallallahu bai taɓa manta wannan cutarwar ba. Amma bari ku ji abin da ya faru. Ya Rasulullahi, tunda sun yi aiki da dutse ne, ko ka yarda dutsen bango da bango a ɗauka a matse su a shafe garin da tarihin garin? Manzon Allah ko sai ga hawa yana zuba a fuskarsa. Yana kuka yana Allahumma inni lam ub'as la'anan wa lam ub'as azaban innama bu'istu rahmatan fa ana rahmatun muhdat Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Hika manzo Allah na kuka, annabi na kuka. A'a, me ya faru ya Rasulullahi? A lokacin da an kure samun dama, shi Nuhu ba zo masa ta yi ba ma, ya taya ba a zo ta yi ba. Ya ce rabbi la tazar alal ardi, la tazar. Ya manta lokacin shi ma fa alal ardi, sai da nauyin abu, nauyin abu sai annabi Muhammad. Amma abin da ya faru, manzo Allah sallama ko gashi na kuka yana ni Allah baka fa turo dan azaba ba, Allah baka manta ba, Ni fa baka turo ni ba sai dan rahma. Allah ka sani cewa wa'innan jama'a na ne. La ilaha illallah. Masu jifan manzo Allah ma da sai ya ɗauko su daga matsiyata sai mai da su jikinsa, dan ya san in sun manu da shi Allah ba zai komai. Allahumma ighfir li qaumi, wa'innan mutane na ne. Sannan sai annabi sake ce fa innahum la ya'lamuna, ba su sanni ba ne. Allah ai wa'innan ba su sanni ba ne, kar a musu hukunci. To shi Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allah. A lokacin sai Allah ya duba irin wannan ƙauna da irin wannan nauyi da annabi ya ɗauki, wanda wani halitta bai sai ɗauke. Domin duk cutar wannan abin da labarin Uhudu, labarin waye, ba abun da aka yi wa annabi ɓata masa rai da bakinsa fiye da wannan abu. Jifan da aka manzo Allah ɗaya ba a taɓa yi wa ma'aiki abin da ya fi wannan ba. Amma kuma manzo Allah bai taɓa neman alfarma iya rayuwarsa irin wannan ba. Mala'ikan nan aka yi koma bai samu ba, taya ba, tayinsa ba ta karɓu ba. Manzo Allah ya ce ka gafarta musu, ina son ka tada masu imani a tsatson su, su rayu amma su tashi da imani. Wanda ya fi kowa tsanani, wanda har ana ce manzo Allah ya ce wa fir'auni ashaddu min fir'auni Musa, shine Abu Jahal. Amma kun san wane ne ɗansa? Ikrimatu ibn Abi Jahl. Ikrimatu ɗin nan kuma ya zo musulunta, yayi imani da Annabi Muhammad. Ya zo yana kuka a gaban Annabi, ya ce ya Rasulullahi, na da su da ƙiyar, na cutar da kai, amma duk kuɗin da na ciyar dan cutar da kai sai na ninka shi dan amfanar da kai. Duk yadda na je na yi yaƙi dan a cutar da kai ko a kashe wannan ka, sai na ninka wannan kisan akan maƙiyanka ya Rasulullahi. Wannan Ikrimatu haka yayi saboda me yasa? Wai annabi kuji ya ce shi yana son a tada masu imani a cikin tsatsan maƙiyarsa. Domin shi kaɗai yake da wannan. Allah ya ƙara musu rayuwa, su yi lafiya, su haifa mun wanda za su yi imani. In su ba ka sa ba sa imani ba. To shi Allah ya ga annabi wani tukuici, tukuicin da ba mu ji Allah ya ga wani annabi ba. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, hasbukallahu. Kai wannan annabi, ni na isan maka. Wa man ittabaka, wayanda suka bi ka na mu'minan ma su ma sun isan maka, amma ni Allah na isan maka. Don Allah yana ce maka wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah. Yace wa annabi in duk duniya da ka kira ba su imani ba, to ka bar su ka taho, ni na yadda kai annabi. Shi yasa yake cewa laqad idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. To wannan shine abu na farko, as-sabru ala tahammuli idayatil halqi, wanda annabi ne kadai yake ɗauke da wannan. Kowane annabi bai sai ɗauke wannan ba sai manzon Allah. Mu duba annabi Ibrahim, mu duba annabi Nuhu, mu duba annabi Musa, mu duba annabi Isa, duk za mu ga babu wanda Allah ba su wannan capacity. Abu na biyu wanda Allah ya wa ma'aiki sallama shi kadai, ko wanda ya cika shi fiye da kowa a cikin annabawa, shine manzo Allah sallama, shine wanda baya magana bilgilsa, ya gaya ma bakar magana. Manzo Allah baya faɗin bakar magana, baya taɓa faɗin bakar magana. Yadda za mu gane shi ne, ku tuna irin lokacin da wani balarabe ya zo, wanda ana ce mishi Zaid ibn Dasinna, wanda yana cikin kibaru ahbaril yahud, babba ne a malaman Yahudawa, ya fi kowa a wannan zamaninsa. Ya karanta tarihin annabi na ƙarshen zamani da ya zo. Shi tun ma'aiki na matashi yake ce wannan annabi. Amma abin da ya bashi a haushi kuma shine akwai sifofi guda biyu wanda shi bai taɓa ganin wani ɗan adam ya ɗauka ba. Shine a ce yasbiqu hilmuhu jahlahu wala yaziduhu jahl jahili alaihi illa hilman. Shine na farko a ce haƙurinsa ya rigayi jahiltarsa. Sannan kuma idan ka cutar da shi ka ƙara cutar da shi, in kana so ka gane haƙurinsa sai kana cutar da shi, nan ne za ka gane mai haƙuri ne. Amma in kana mai alheri ma ba za ka gane haƙurinsa ba. Amma mu ya muke? Ai lokacin da mutum yake maka alheri ce to ai ya taɓa man kaza ba ko mai tun da ya mare ni kuskure yi. Amma bai taɓa ba, kullum muna zaman gaba yau ya mare ni, wallahi sai yadda kasa ke ƙarfi na ƙare. Saboda me yasa? Daga cikin asalin da layin makiya, kana da layin makiya da layin masoya, shi manzo Allah bai da wannan. Wannan abin yasa ya zo ya samu manzo Allah, ya zo shi ya sayi abu a hannun annabi. Sayan nan kuma hanya biyu ake saya abu a wajen manzo Allah. Ma'aiki sallama Yana zaune cikin sahabbai, daga lokacin da wani ya zo ce, "Ya Rasulullah, ina son kaza," annabi zai duba akwai, in babu zai ce ina bashi, in ba bashi zai ce je ka saya ko a wajen waye, ka ce ni zan biya. Haka annabi yake. To shi kuma da aka zo sai ya saya a wajen ma'aiki, an ba da kuɗi, kuma sai ce wa manzon Allah, a aje min wannan kayan, ba zan karɓa ba sai nan da rana kaza. To kun ji dabarar da shi yake, bai musulunta ba, sai dai bari annabi na cikin mutane, har da irin su na Umar a cikin mutanen, sai ya zo ya shaƙe ma'aiki ta baya, ya jawo rigar manzo Allah har sai da aka ga jikin ma'aiki yayi shati. Yace antum bani Abdul Muttalib qaumun mutul, ko jinin Abdul Muttalib, ba fa manzon Allah gaba ɗaya ya ɓata dangin annabi da uwa da uba. Yace ku mutane masu taurin bashi, an gaya mu kuna da taurin bashi. Ya shaƙo rigar ma'aiki a cikin mutane. Manzo Allah sallama sai ya waigo, sai na Umar ya ce, ya adu wallah, ataqulu li rasulillahi ma asma'u? Kai makin Allah, yanzu a gabana zaka gaya manzon Allah wannan? Aisha na Umar ya zara takobi, sai ga fuskar manzon Allah kuma ba fushi sai dariya. Sai ce wallahi laula ma akhafu fautahu, a wani ruwayan wallahi laula ma uhadiru fautahu laqata'tu ra'saka bi hadha as-sayf. A wani ruwayan kuma yake cewa ba dan ina tsoro wani abu wanda kar ya zo ya tsere min ba, yace wallahi da kafin wannan gwafan takwabin ya sauka da kanka ya riga shi sauka. Manzo Allah sallama sai ya ga Zaid ibn Dasinna ya shiga wani yanayi na bari dan ya tsorata da bayyana sai na Umaru. Dan ka san Imam al-Bukhari yana cewa humul jibalu fasal anhum masadimahum fusula habbin lahum adha min al-wakhl. Irin yadda suke kisa ma makin ma'aiki gwamma annoba. Ka san annoba ne in ta zo dukan mu nan ya ga da safe ba kowa. Allah ya sa mu cika da imani. Amma su sahabbai in sun shigo fasa fasa asabahul munzir. In sun shigo za su yi tar ne kawai, fa hal tara lahum min baqiya, sai wanda annabi ya ce su bari. To wannan abun da sai Umar ya bayyana masa wannan sifan sai fara bari kar da ya duba fuskar annabi kuma sai ga annabi na dariya. Yace ina kallo ya annabi dariya yake. Manzo Allah dariya ya ce masa, ya Umar, ya Umar, bari mana Umar. Yace masa ana wa huwa ila ghairi hadha ahwaj ya Umar. Manzo Allah ya manta ma abin da aka masa, wai yana neman haƙƙin wanda ya cutar da shi ne. Umar, ni da shi ba haka ya kamata ka mana ba, ba haka bane kamata kai. Ni ya kamata ka ce min an ta'murani bi husni taqadi, ka ce min ina kyautata iya biyan bashi ya Umar. Shi kuma ka masa nasiha, ka ce masa lokaci bai yi ba. Abin da yake nema a gona shi ne yana nan ni tun lokacin an aje ta, tana waje kaza kaza, tana nan aje. Ya ce amma Umar gashi ka razana shi. Sa ku je a bashi abin da yake nema, a ƙara masa shi irin mudu 27 idan an razana shi. Aka tafi da shi yiwu yake kamar wasa, aka je aka bashi kuma aka ƙara masa, aka ce kai haƙuri dan an razana ka. Yana dawowa ya faɗi gaban manzo Allah yana kuka. Yace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Wannan abin da yi wa manzo Allah yana kuka. Umar shi ke ce masa ikon Allah, in zara takwabi ka ki musulunta, sai yanzu kuma ka je ka dawo don rashin kunya. Sai ta masa ai barin gaya maka, duk abin da kake ganin nan na gane annabtansa, abu biyu ne ban gani ba kuma ban yadda wani zai iya a duniya ba. Shi yasa ya nace bari in jarraba menene za ka yi wa ɗan adam ka fi wulaƙanta shi, ka same shi a cikin almajiransa, ka shaƙo shi ta baya, ka zagi iyayensa. La ilaha illallah. Ya ce amma kuma abin da zai saka da shi kenan. Ya ce to wannan shi ne dalilin da ya sa na jarraba ma'aiki. Abu na ƙarshe, abubuwan suna da yawa. Manzo Allah sallama wani ya zo ya san manzo Allah. Wannan kuma yana daga cikin wani abin da ake cewa wa annabi sallama al-latafatu, akwai at-talattuf, irin wato irin yadda yake sassauƙa fi iblagi da'wa. Mutum ne manzan Allah yana kawo sauƙaƙawa wajen isar da sako. Shine wani balarabin ƙauye, wani balarabe ya zo sama annabi, saurayi ne matashi mai ƙarfi a jika.
Ruwayan al-Imam Ahmad wanda Abi Umama al-Bahili ya rawaita, ya zo ya tsaya a gaban manzo Allah, ya ce ya Rasulullahi ata'azun li bizina? Kawai ya tsaya a gaban annabi a cikin mutane sama da mutum 1000 da wani abu. Kawai ya tashi ya ce kai, salamu alaikum ya Rasulullah, na zo ne kamar izini in fara zina a cikin mutane. Manzo Allah ya kalle shi, sahabbai suna ma ba duka me ke faruwa da kai? Ishiru ishiru. Annabi ce la la la, uddu uddu, zo kusa, zo kusa. Na baya ne can. Annabi ce zo, ku buɗa mai hanya. Wasu har sun fara motsi da takobi, sun ce an zo yau annabi izgili. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zo kusa da ni, zo kusa da ni. Ya zo kusa, manzo Allah ya matsa masa a shimfiɗa, ya zo na a shimfiɗan manzo Allah. Ku duba fa ga kunta a cikin mutane, wai ya tashi ya ce duk wa'azin da ake yin na akan zina, wala taqrabu zina, shi kuma ya zo ne a gaban manzo Allah, ba ma a ɗaki ba, a cikin mutane. A ta'azanu li bizina ya rasulullah, ni fa abin nan ba zan bari ba, zina nake so kamar izini zan je fara, amma da izinin ka. Manzo Allah ya ce masa zo kusa ka zauna. Ya zo zauna. Manzo Allah ya ce atuhibbuhu li ummika, kana da uwa? Ya ce ina da uwa. Ya ce ka yarda na yi izini a ji da uwarka? Sai shiru, ya ce a a, manzo Allah, ba da uwata ba. Manzo Allah ya ce masa atuhibbuhu li ibnatik, na kaman kana da ya, ka yarda ba da izini a yi da yarka? Ya ce a a, ya ta ina. Atuhibbuhu li khalatik, ka yarda a yi da babban yarka, wato kanwan babanka ko yar babanka? Ya shiru, ya ce kai, wannan bai taɓa kiman gidanmu. Ka yarda da kanwan uwarka, gwaggwanka? Ya ce a'a. Manzo Allah ya ce haka zan nasu la yuhibbu. To ai mutanen da kace in yi izini ka je ka yi zina da 'ya'yansu, su ma 'ya'yan wani, wasu kuma uwayen wasu ne, wasu kuma kannan ubannin wasu ne. Ya yi shiru, sai manzo Allah ya taɓa kirjinsa, ya ce Allahumma tahhir qalbahu wa hassin farjahu. Manzo Allah ya ce ya Ubangiji, ina son a canza shi yanzu, zuciyar nan nasa a cire a wanke ta, sannan al'aurarsa da take sa mai sha'awa a dakatar da ita daga wannan abu. Wa ghafir dhunubahu, duk zunuban da ya a baya in ma yayi an yafe mai, kawai yanzu ake so a canza shi. Mai ruwayin ya ce wallahi wa maltafata dhalika alfata ila shay'in abada, tun daga wannan lokacin ba a taɓa ganin ya kalli mace ya sake kallon ta sau biyu ba. Kawai ko sau biyu bai taɓa kallon mace ba. Idan ya kalli mace kawai shikenan ya gama kallon ta. Saboda wannan addu'an manzon Allah, ba wani sahabi da zai kwatanta shi da kansa wajen kamewa, don annabi ne ya rijista akan wannan aikin. Wannan ba iya wannan bane, haka ta faru da annabi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Hikimar da'awa wajen a canza ka a lokaci ɗaya, ba wai sai an zo dan kasa yanzu ne wanda ya ce ko ya ce arama arama zo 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 wala taqrabu zina, ga wani ladan ne ya zo sake wala, sai ya tsine mai so 10 tukun ya ce dan wata ne kai, je ka Allah ya tsine ma. Haka suke yi. Babu gani ne malami dan ashawo tataccen dan iska sai ya fito yana cewa su wa'innan yan kaza kaza nan duk ɗan wuta ne. Shi bai na tsaye shi to shi dan ina ne? Kai ka kai mutane wuta, kai dan ina ne? Abin da bakin ciki yawa malaman da ga abu kaɗan su ce wani ɗan wuta, wani ɗan wuta. Allah ya sa su ne wakilan Allah a cikin wutan. In ka shiga wuta ma su da ka samu wakilansa ne. Shi sa kan ce in dariƙa kun cika ba da aljanna, eh to aljanna mu to alhamdulillah, ran kiyama mu ku ban mu da kiɗin aljanna za mu yi ta bayarwa. Ko kuma tun da kiɗin wuta ka raba muku ta rabawa. Ku je ku shiga mutanen ku na kiran su zo ga kiɗin da aka ba mu fa da kai ba ga wajen ka. Mu kuma ga ni ba naka bane, ga na mutum mu je wajen namu. Amma matsalar da ake samu, sun kisa haukan da'awar Annabi Muhammad. Wani ya za san manzo Allah ya ce ya Rasulullah, assalamu alaikum. Wannan arwayan Anas ibn Malik ya ce masa ya Rasulullah, na zo ne ina neman a bani kuɗi. Kasan Annabi sallallahu alaihi mai kyauta ne, bai taɓa ce babu. Ma qala la qat illa fi tashahhudihi, laula tashahhud kana lahu na'am. Bai taɓa ce la ba sai inda ya ce ashhadu Allah, amma ba ya ce a'a. Da ya zo ya ce wa manzo Allah sallama ya Rasulullahi, na zo ka ban kuɗi. Manzo Allah sai ya shiru, Annabi ya gan shi ƙato ne mai manyan damasa. Kun fahimta? Kuma annabi yana so isar da wani karatu. Manzo Allah sai ce masa, baka da komai a gidanka ne? Ba a'a ba, baka da komai a gidanka ne? Sai ce, kai ya rasu labari da komai ya abu guda biyu. Me kake da shi? Ina da ɗan wani fata da muke shimfiɗawa kuma muna yafawa a jikin. Sai kuma ɗan wani kwanan shan ruwa, wannan kofin ne shi ma muna shan ruwa da shi. Ina ga kamar shi ma zai ɗan yi daraja. Manzo Allah ce sai kawo. Ya ɗauko kofi. Annabi ya karɓi kofin ne ya jujjuya shi. Manzo Allah ya ce, man yashtari hadha minni, waye ne sai wannan kofin a gona? La ilaha illallah. Ka yi ciniki da annabi. Misali ne fa annabi ya bi ƙasa. Astaghfirullah. Allah ka mallaka mana, ka sa mu zama mallakin annabi mu ma. Ya sai da mu kawai, ba wai mu saya ba, ya sai da mu. Wannan shine kawai iya jin daɗi. Annabi ya ɗauka fa, ya daga kofin shi cewa zai saya. Take wani sahabi ya kalli kofin ya ce, annabi zan ba da dinari, wanda kofin da a hanya an gani yarwa za a yi. A hanya an ka gani dai ka Allah ya wani ya yarma da kofin da ka gani yanka ya ɓaci. Amma wannan sahabi ya ce dan ba da dinari. Manzo Allah ya ce kai ƙoƙari. Ya ce ina son wani ya ƙara. Shine yadda ake na littafi. Wani ma ya ce Rasulullah zan ba da dinari 2. Manzo Allah ya ce ina son wani ya ƙara. Wani ya ce zan ba da 3, wani ya ƙara, wani ya ce zan ba da 4. Manzo Allah ya ce to kawo. Manzo Allah ya miƙa masa. La ilaha illallah. Annabi na haka dan ya taimaki mutane. Da manzo Allah ya karɓa barkuci. Annabi sai ya raba kuɗin gida biyu. Ya ce rabin nan ka je ka sayi abinci na kwana 15 a gidanka. Amma kar ka sake zuwa nan. Kana sake ganin ka. Ɗaya rabin kuma ka sayo mini diga. Ka kawo gatari alkattu. Kamun gatari kai ka kawo. Ya je shi ya sayo wa manzo Allah gatari. Ya je sai abincin kwana 15 ga gidansa. Da ya zo manzo Allah sai ya ce masa, to wannan gatarin make na bayar, make na saya. Ka je ka fara itace domin ka riƙe sana'a. Zuwa kwana 15 ɗin nan ina so in ga me Allah zai maka. Kwana 15 ɗin nan kafin ya dawo ya yi wani irin arziki na ƙanƙanin lokaci. Ya sayi kaza, ya sayi kaza, ya dawo gaban ma'aiki yana cin wanda sun zauna suna da kaya mai kyau. Ya zo zai zauna. Sahibul kaddu. Eh, akwai gatari kuma an samu abin da za a ci. Wannan hikima ne na manzo Allah, ba cewa yake ku mabaratan nan kun ci gabara Allah ya tsine mu. Shi da yake cewa kai baran da kake yi kana ƙaramin bara ne, babban bara yake. Duk ofis da lungu-lungu na gidajen masu kuɗi yana nan a wajen. Amma shi ma ku ne ku daina haka. In baka ba mutum baka bashi wa amma sa'ila fala tanhar. Haka Allah ya ce. In ba za ka bashi ba bashi. In ba za ka bashi ba bashi. Kuma sun koya masu baran ma wani iskanci. Wai ga mutane dan Allah ka bani, dan Allah ka bani, naka ne ka ƙwace. Dan Allah ka bani. Da mun ji an fara ce dan Allah dan annabi. Dan to kaga a nan zan gane cewa okay, ka san Allah jalala ce. Matsala jamala. Jamala yana nuna mun cewa ashe na bane. Jalala kuma yana nuna mun da ka mun da ƙarfi to ƙwace. Dan Allah ka bani. Yanzu ko in ji kana ce dan Allah bani, ma'ana naka ne. Ba wani annabi a ciki? To an koya musu in ya sami bara in yana bara ita kallon shi ina jiran ji ko musulmi ne. Fi sabilillahi ita kallon shi musulmi ne ko? Idan na dace wa rasul ya ce oke wannan musulmi. Don ka san musulmi ya san manzan Allah. Amma hatta Kirista ya san Allah. Eh dai ce maka Allah, amma annabi bai musulmi. Allah na kowa, Muhammadu kuma sai mai gata. Wannan haka yake. To na ƙarshen cikin wannan makami na annabi na lafafa din manzo sallama wani ya zo shi balarabin ƙauye shi ma, ina ce ruwayan Abu Hurairah ne, isa manzo sallama ya ce ya Rasulullah, ai ya zo ya gaida annabi ya zauna a masallaci. Can sai ya ji fitsari kawai sai ya miƙe ɗi ya je samu yanda ba kuwa kun san masallaci annabi ya shi kawai sai ya tsaya kawai ya sake gwadon sai ya fara fitsari fu. Sahabban nan daga mai tsawa kai kai daga mai kalluwa wani yana tsalle zai duro daga wani waje. To kun san to ko anan ne dan Allah muna zaune kawai ku goni ya ja gefe annabi fara da mutum wanda yake zo mana ko balle a wajen akwai annabi. Wannan balarabin ƙauyen yana ji kamar ya nitse a ƙasa Sai annabi ya ce kai ku bar shi, kowa ya bari, kowa ya tsaya. Ku bari, ba haka ba ne. Gama abinka. Sallallahu alaihi wasallam. Shikenan ya ce ta ai tunda mai wajen ya ba da izini. Yayi abin da bai ya sake maransa sosai. Bayan ya gama fitsarinsa yana tsaye, ya juyo da style. Annabi ya ce masa to tun da ya fitsari ku je ku ɗebo ruwa ku zo ku zuba. Ba fa shi da ya fitsarin ba. Bari a ce ka san ya maka na makarantar kwana body punishment. Yanzu tun da ka yi fitsari ka wanke ka wanke ka wanke ka wanke ka wanke nan. Sai an ga wajen ya fita. Amma ina manzo Allah ya ce ku je ku ɗebo ruwa ku zuba. Suka je suka ɗebo ruwa babu jayayya, ma'aiki ne. Aka ɗebo ruwa aka zuba a wajen. Bayan kowa ya zuba ruwa, an zuba ruwa an zauna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kira shi. Ya zo ya zauna, sai annabi ya ce musu ku ba haka ake yi. Ya zo zauna kusa da annabi sai ya ƙara jin girma. Shi da yana baya ga shi ya yi barna ya zo kusa. Ka san ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya sake cewa shafa'ati li ahli kaba'ir min ummati. Ran kiyama ma kun ji na ceci mutum me laifi ne. Shi yasa mu masu laifi ne, annabi ka sa mu cikin ceton ka. Ko? Mu masu laifi ne. Wannan abin da ya zo manzo sallallahu alaihi wasallam ya zashi kusa sai ya dinga jin girma. Yana kallon manya-manyan kuma ga su suna ƙasa ƙasa kashi ya sama sama. Manzo Allah ya ce musu ku ba haka ake ba. Annabi ya fara zargin su. Bai fara da shi ba. Yanda kuka hakan nan da ku farar da matsalar da ta fi fitsarin. Shi yanzu fitsari yayi kawai iya waje ɗaya ko? To lokacin da kuka ce kai kai ɗin nan, to zai dinga facal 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 ya ɓata masallaci. Na farko kun yi laifi ɗaya ko? Laifi na biyu, za ku sa ya bayyana tsiraicinsa. Shi kuma ya fi laifin fitsarin shi ma. Laifi na uku, za ku sa mai kiyayya da gaba a zuciyarsa, shi ma zai na Allah Allah wani ya wani abu ya tozarta shi. Ba haka ake ba? Ka ce oke ya mun na gane ni ma zan rama. To dai ji Allah Allah yana neman ya rama akan wani. To daga nan kun fara ɗaura gaba a cikin ku. Isa haka to kai kuma ba haka ba ne. Innama huna al-masjid. Innama hadhihi al-masajid la tasluhu li shay'in min al-qadarat. Innama buniyat al-masajid li-dhikri was-salah. Duk masallaci in ka gani dan iya zikiri ne sallah. Sa ka daina haka. Wannan balarabe ya shiru ya kalle su ya kalli annabi ya ji daɗi. Kawai sai ja gefe sai daga hannu. Ya ce Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Ya ce Allah ina son ni da gani sai annabi Muhammadu ka shigar da mu aljanna. Amma bayan mu duka kowa ma ka Allah kowa ka bar shi kawai sha wuya. Manzo Allah ya ce masa a'a. Kabiru Gombe suka ɗauko tallan kwanan nan ya ɗauko tallan Tinubu, da su ɗauko tallan Atiku, Allahumma alayka bi Atiku, Allahumma alayka bi Tinubu, Allahumma alayka bi Kwankwaso. Duk wanda ya ba su kuɗi sun zama karuwa. Kuma da wannan kuma abin da ya ci maka rai ne a rera kamar Alƙur'ani, wai ana yi ne wa manzan Allah. Ta ba ce Allahumma kaza, wani fa ya ce masa kaji sun karanta Qur'ani kai ma kaji. Sai ce a a a a ga miliyan 100. An cuci gara. Wannan abun ba da mun yi yanzu za mu yi shiru, amma ba za mu yi shiru ba. Yanda muke bi ƙauye ƙauye, lungu lungu, muna cewa mutanen mu ku je ku yanki katin zaɓe. To fa lokaci ya kusa da idan muka ga wani ya mannu da wa'innan masu wato raba kan mutane ɗin, to lallai ko za mu yi nuna mutane mu ce kar a yi wani, ko ba mu ware wane ko wane ba. Saka duk wanda yake so ya zamo ya ci gaba ya nemi haɗin kan musulmi baki ɗaya. Duk wani wanda yake son ya zama ya ci gaba ya nemi haɗin kan musulmi baki ɗaya. Kuma mu masu maulidi mu ne majority.
Gaskiya ne.
Mu musulmi ne majority. Su yan zala suna da rijista ma yan kaɗan ne. Mu ko ba ma rijista tsaban yawan sai da mun cika ko'ina. Amma haka kawai wani ya ebo wasu irin wa'innan shashashin, wai ma wai kamfen ne zaka mutum wai ka ce wai mahaifiyarsa duk shekara tana kai mutum 300, dan Allah dan annabi, mahaifiyarsa duk shekara tana kai mutum 300, to yanzu ba mahaifiyar. Daga na gama haka shikenan, to mahaifiyar za mu zaɓa? Ku nemi wanda ma suka iya magana ba irin wa'innan ba. Wanda yau in sun kun bashi kuɗi, to gobe kuma in wani ya bashi ma ya duba ya ga nasa ya fi naku zai koma kansu. Saka mutane su sani wasu suna cin amanan manzan Allah da al'ummarsa. Sun naɗa kansu su ne malamai, Suna sayan kuɗaɗen mutane da bakinsu da iliminsu, wanda wannan abubuwan kuma bai kamata a yi shiru ba. Saka muna kira da babban murya, lallai wannan tafiya na maulidi, ‘yan uwa, a tsaya da gaske. Kowane waje ake wannan waje ne wanda yake na alkhairi, waje ne babu kamarsa, waje ne wanda idan an tsaya Allah zai yi komai domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saka wanda suka haɗa wannan taro, Allah saka musu alkhairi, wanda kuma suka tsaya cikin wannan hidima, Allah ya tsaya cikin hidimansu. Malamanmu da shehunanmu duka Allah ya gafarta musu, iyayen mu Allah saka musu alkhairi, Allah ya ƙara buɗi, masu bukatu ko Allah ya biya musu bukatunsa. Allah yanda muka zo lafiya kamar da mu gidajen mu lafiya. Albarka ne Muhammad, albarka alqur'ani. Allah ka ba mu albarkan shehin mu na wannan gari, Maulana Shehu Ibrahim Ma'arif, da dukkanin sauran shehunnai da sahabbansa baki ɗaya. Albarka ne Muhammad, albarka alqur'ani. Kai mana zamana mu tafi cikin wannan tafiya na faidar Maulana Shehu Ibrahim, cikin ɗariƙar Maulana Shehu Tijjani, cikin musulunci na Annabi Muhammadu. Masu neman aure Allah ka ba su, masu neman mahalli Allah ka kore musu, wanda suke neman mazaje ka ba su mazaje na gari, masu neman aiwa Allah ka ba su mataye na gari. Duk wani mai buƙata mu karanta Fatiha, satar Fatiha. Allah biya muku. Allah ka mana tukuci da ganin manzo Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Allah zan alai. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق. سبحان ربك رب العزة. الحمد لله.